Gwamnatin jihar Zamfara a Najeriya ta haramta sayar da fetur a jarkuna da kuma tallata burodi a kan babura masu kafa biyu a wani yunkuri na daƙile barazanar tsaron da ta ce sana'o'in biyu na haddasawa. A jawabinsa gaban taron manema labarai a birnin Gusau, kwamishinan yaɗa labarai Manir Mu'azu Haidara ya ce bayanan sirrin da suka samu na nuna yadda 'yan bindiga ke fakewa da waɗannan sana'o'i wajen leƙen asiri ga jama'a. 'Yan tawayen kabilar Tuareg a Mali sun sanar da janye shingayen da suka gindaya a manyan hanyoyin da suka sada tsakiyar ƙasar da yankin arewaci, matakin da suka ɗauka tun cikin watan Disamban bara a ƙoƙarin ƙalubalantar gwamnatin sojin ƙasar. Kamfanin Nigelec da ke dillancin wutar lantarki a jamhuriyar Nijar ya ce yana fuskantar mawuyacin hali na ƙarancin kuɗi tun daga lokacin da Najeriya ta daina baiwa ƙasar makamashi. A cewar shugabar kamfanin, wannan matsala ta haddasa wa Nijar asarar sefa 15,000 a cikin shekarar ta gabata, kamar dai yadda za a ji ƙarin bayani a wannan rahoto na Nasiruddin Muhammad.
Babban daraktar kamfanin dillancin wutar lantarkin ta ƙasar, Hajiya Fati Abarshi, ta yi kururuwar game da matsalolin da kamfanin ke fuskanta.
Cinikin da kamfanin dillancin wutar lantarki na Nigelec ya yi a shekara ta 2023 bai kai yadda ake so ba, saboda an sami gibi ko asara ta kusan sefa miliyan 15,000. Abin da muke gani, matsalar za ta daɗa kamari a wannan shekara ta 2024, tunda mai yiwuwa ne kamfanin ya asarar sama da sefa miliyan 44,000.
Tuni dai wasu masu amfani da wutar lantarkin irin su Alhaji Jamilu suka soma ba wa gwamnati shawarar ta nemi sasanci da gwamnatin Najeriya don warware bakin zaren.
Abin da duk zai biyo baya shine lokacin sanyi idan ya wuce har aka zo cikin azumi, to a komi na iya faruwa. Ganin cewa rayuwar birni gaba ɗayan da ta ta'allaka ne da wuta, haka muna ba da shawara inda hali su yi ƙoƙari in tattauna za a nemi a daidaita wannan lamari, a sassafta irin bukatocin da su suke nema ECOWAS da Najeriya, don ganin talakawa sun da cikin kangin da ake ciki yanzu.
Sai dai Alhaji Isufu Bubakar Kado, masanin tattalin arziki, na ganin matsala ce ta jagoranci.
Matsalar Nigelec matsala ce ta tahiya da aikin tattalin arzikin na kamfanin shine matsala. Abinda gwamnati ya ce ya sa cikin Nigelec ya kusan wajen miliyar 400. To inda an kasa miliyar 400 kuma ya bai kamata ba a ce ko doshe muna roƙon wuta a Najeriya.
Ya zuwa yanzu dai, Nasiruddin Muhammad, Lagos, RFI.
Mahukuntan Chad sun tabbatar da yadda 'yan bindiga suka yi garkuwa da wata likita 'yar ƙasar Poland a kudancin ƙasar bayan sakin abokin aikinta ɗan Mexico a ƙarshen makon jiya. Rahotanni sun ce a juma'ar da ta gabata ne masu garkuwa haye a babura suka farwa likitocin 'yan sa kai a asibitin St. Michael da ke Manga, mai tazar kilomita 400 daga kudu maso gabashin N'Djamena, babban birnin ƙasar. Kawo yanzu an tabbatar da mutuwar mutane uku a Senegal sakamakon zanga-zangar nuna rashin goyon bayan matakin da shugaba Macky Sall ya ɗauka na ɗage zaɓen shugabancin ƙasar. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta roƙi mahukuntan Senegal da su samar da cikakken tsaro da kariya ga al'ummar ƙasar, musamman waɗanda ke ƙalubalantar matakin shugaba Macky Sall, baya ga bayar da cikakkiyar kariya da wato cikakkiyar damar 'yancin tofa albarkacin baki da na dimokuraɗiyya. Kiran na EU na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da kame masu bore. Ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin hari kan sojin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa waɗanda ke taimakawa sojin ƙasar wajen yaƙi da matsalar tsaro. Ƙungiyar Hamas ta yi gargaɗin cewa yunkurin Isra'ila na ci gaba da faɗaɗa hare-harenta a Rafa, marƙa ta ƙarshe da ke hannun ƙungiyar, na matsayin barazanar da ka iya rushe tattaunawa da ke tsakanin ɓangarorin biyu da nufin musayar fursunonin da ke hannun kowane ɓangare. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Dangane da yadda Isra'ila ke ci gaba da ƙarin hari a yankin na Rafa mai tarin jama'a, gwamnatocin ƙasashe haɗa da babbar ƙawar Isra'ila wato Amurka da sauran ƙungiyoyi da ke aikin ba da agaji sun nuna damuwarsu game da yadda Firayim Minista Isra'ila Benjamin Netanyahu ke zurfafa barin wuta a kudancin birnin na Gaza. Yankin na Rafa dai da ke da iyaka da Masar ya kasance mafaka ɗaya tilo kuma na ƙarshe ga Falasɗinawa da suka fice daga zirin Gaza da Isra'ila ke ruwan bama-bamai bayan da ta shafe watanni 4 da mamayar yankin.
A yayin da ake kan gwabza yaƙin ne Firayim Ministan Isra'ila ya umarci dakarunsa da su ƙara azama wajen ci gaba da yin sumame a yankin na Rafa. Sai dai harin da Isra'ila ke ƙara faɗaɗawa a yankin na Rafa ya sanya shugaban Hamas furta cewar hakan na iya haifar da tsaiko ga shirin da ake yi na sakin waɗanda ake ƙoƙarin ganin sun shaƙi iskar 'yanci.
To an gaida Nasiru Sani. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta yi gargaɗin cewa nasarar tsohon shugaban Amurka Donald Trump a zaɓen ƙasar na shekarar nan babbar barazana ce ga ƙungiyar da Amurka baki ɗaya. A jawabinsa, sakatare janar na NATO Jens Stoltenberg ya ce sabon nasarar Trump zai ƙarfafa ta'annati a ban ƙasa, ciki ko har da Rasha wadda ke ci gaba da mamayar ƙasashen makwabta. 'Yan takarar kai da kai da ke goyon bayan tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan da yanzu haka ke gidan yari sun samu rinjaye a majalisar ƙasar da kujeru 93 cikin kujeru 264 da ke zauren majalisar, matakin da ke tabbatar da tasirin Khan a siyasar ƙasar ta nahiyar Asiya. Jam'iyyar tsohon Firaminista Nawaz Sharif ce ta zo ta biyu da wato a zaɓen da kujeru 75, labarin da ke nuna yadda ta gaza samun rinjaye a zaɓen na ranar Alhamis ɗin makon jiya. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Arafa. Taken labarin wasanni kenan, ga kuma Nasiru Sani ya sake dawowa. Barka da shigowa.
To sanda aiki.
Sannan kadai.
To kamar da yadda muka yi a ɗazu, za mu fara ne da sakamakon wasan ƙarshe da aka buga na gasar AFCON da ƙasar Ivory Coast ta karɓi bakonci na shekara ta 2023, wadda aka kammala a daren jiya, inda aka kara wasan na ƙarshe tsakanin ƙasar mai masaukin baki da Najeriya.
Eh, haka. Eh,
Inda aka wato inda Ivory Coast ta samu ci biyu a ragar Najeriya, Najeriya kuma ta tashi da ci ɗaya a ragarta.
haka.
To duk da cewa dai Najeriya sau takwas tana fita gasa irin wannan ta AFCON, tana kaiwa wasan ƙarshe, to amma dai ta samu ta wato ta cafki guda uku a cikin guda takwas da ta fita.
Tana kaiwa wasan ƙarshe na AFCON. Haka.
To dai ga yadda abu ya kasance.
Eh,
Wannan sakamakon da ya ba wa magoya bayan wasa masu da masu sharhi mamaki ta yadda wato 'yan wasan na Super Eagles na Najeriya suka sha duka a hannun The Elephant ta Ivory Coast din.
eh, haka.
Saboda kusan ita ƙasar cikin wasan rukuni da aka buga maki uku kacal ta samu.
Eh.
Kuma sun kara da Najeriya, kuma Najeriya ta samu nasara a kanta da ci ɗaya mai ban haushi.
Haka, to ai ga waɗanda suka kalli shi wannan wasa dai za su ga yadda Super Eagles ɗin ta kasa abin a zo a gani, wato karsashinta ya yi ƙasa da karsashin da ta yi a haɗuwarta ta farko da Ivory Coast ɗin.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Eh, waɗannan daga gefe ma za ka ga shi kansa kocin nata Yusuf Sirri ya fusata yana musu hayaniya da kuma tsohon kaftin Ahmad Musa.
Ƙwarai da gaske yana ta hayaniya. Ai akwai tashin hankali sosai a wannan al'amari.
Haka.
Amma Ivory Coast ta samu wannan wato alfarma ne bayan da ta tsallake rijiya da baya a wasannin rukuni da 'yan wasa wato ba su tabuka komai ba, abin da ya kai ga sallamar mai horar da 'yan wasa na wannan tawaga.
Haka, wanda ake kira best losers kenan.
Yawwa.
Kasan dama irin waɗannan tawagogi da suka tsallako da ƙyar dama suna ba da matsala, eh.
Wato akwai best losers. To kin ga kuwa abin bai yi daɗi ba.
Haka.
To idan muka tsallaka kuma ɗan wato sakamakon wasanni da aka kara na league ɗin ƙasar Ingila a ƙarshen mako, inda aka kara tsakanin ƙungiyoyi na Aston Villa da Manchester United, inda Aston Villa ta tashi da ɗaya, Manchester United kuma ta zira ƙwallaye biyu a ragar Aston Villa.
Mm. Eh, Premier Ingila.
Ƙwarai da gaske. Sai Nottingham Forest da ta ci biyu a ragar Newcastle, ita kuma Newcastle ɗin ta jefa guda uku.
Eh.
To kin ji bayani. Tottenham kuma ta jefa biyu a karawata da Brighton, da ita ta jefa ɗaya a ragar Tottenham ɗin. Sai kuma West Ham da ta kara da Arsenal, inda ita ta tashi da babu ko ɗaya, Arsenal kuma ta zira mata shida.
Eh. Eh, ai wato Arsenal
Wato sai da ta raba 'yan wasan ma gida biyu.
Wato Arsenal ta yi rawar gani a wannan karawa ta jiya, sai mu ce an gaishe da Nasiru Sani.
To godiya nake.
To a jere a jere kuma sai sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim, barka da shigowa.
To Azima Bashir Aminu, barka da wannan lokaci. Za mu soma da jaridar Star da ake wallafawa a Malaysia. Ta ɗauko labarinta daga Indonesia da ke cewa ɗaruruwan ɗaliban ƙasar ta Indonesia kenan da masu fafutuka sun gudanar da zanga-zanga a Litinin ɗin nan domin bayyana takaicinsu game da yadda shugaba mai barin gado Joko Widodo ya yi amfani da ƙarfin ikonsa wajen juya masu zaɓe kaɗa kuri'arsu da koko dangwala wa Prabowo Subianto da ke kan gaba.
Takarar da yake goyon baya
haka. To amma kamar yadda jaridar ta fito ta ruwaito, shi Jokon bai fito ya bayyana karara wanda yake marawa baya ba daga cikin mutane uku da ke wato neman maye gurbinsa. Amma sau da dama ya sha halartar taruka da wannan Prabowo kenan wanda ke takara da babban ɗansa, ɗan shugaban kenan, a matsayin mataimakinsa, wanda zai tsaya a matsayin mataimakinsa. To dalilin da yasa al'umma ke ganin take-takensa ya saba ka'idojin ƙasar da tsarin mulkin demokradiyya.
Wato ya yi goyon baya ta ƙarƙashin ƙasa.
Yawwa, haka. To bayanai dai na cewa akwai yiwuwar Prabowo ya samu wato sama da kashi 50 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da abokan hamayarsa wato za su iya samun kusan ƙuri'u dai 20, kashi 20 na ƙuri'un da aka kaɗa. To sai mu leƙa Burundi da jaridar Iwacu ta ruwaito cewa ana tsananin fama da ƙarancin ruwan sha a unguwannin Gatumba da Mutimbuzi da ke lardin Bujumbura kenan, inda al'ummar yankin ke kokawa cewa matsalar ta tilasta su komawa ga shan gurɓataccen ruwan sha. To jaridar ta wallafa hoton wata doguwar layi, ko in ce wani dogon layi a wato na mutane da dubban galaluwa suna tsammanin samun tsaftataccen ruwan sha a ƙananan famfuna da ke akwai a inda suke, wanda a cewar jaridar sau da dama faɗa kan barke a tsakaninsu. Ta wasu lokutan masu abin hawa kan yi bulaguro zuwa garin Kajaga don samo ruwan, inda ake sayar da kowane lita 20 a kan 500 zuwa ma 1,000 kuɗin ƙasar.
Tofa. Kin ga rashin ruwa ko ai babbar matsala ce ga al'umma.
Sosai, don kin san sanadiyar haka za a iya samun barkewar cutuka da dai sauransu. To daga nan za mu leƙa Jamhuriyar Kamaru da jaridar Mimi Info. Ta ruwaito cewa akalla wasu mutane biyu suka mutu, wasu 55 kuma suka jakata. Biyo bayan wani harin bam da aka kai garin Nkambe da ke arewa maso yammacin ƙasar mai fama da rikice-rikice.
To an gaishe da Zainab Ibrahim.
Madalla.
Bayan share makonni 4 da tawagogin ƙasashe 24 suka yi suna fafatawa a gasar lashe kofin Afirka a ƙasar Ivory Coast, daga ƙarshe da tawagar da Elephants ta ƙasar Ivory Coast ce ta samu nasarar lashe wannan kofin bayan da ta doke abokiyar karawata ta Super Eagles ta Najeriya a daren jiya. Wannan ne dai karo na uku da tawagar ƙasar Ivory Coast ta samu nasarar lashe wannan kofin, wanda ke a matsayin mafi daraja a fagen ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka. Me za ku ce game da wannan nasara da ƙasar Ivory Coast ta samu a wannan gasa? Wani tsokaci za ku yi game da irin tsare-tsaren da mahukunta ƙasar Ivory Coast da kuma hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka CAF suka yi domin tabbatar da cewar an gudanar da wannan gasa ta bana cikin nasara? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp ko kuma a shafinmu na Facebook.
To muna dakon ra'ayoyinku, ga kuma shirinmu na gaba. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin Lafiya Jari Ce bisa al'ada kan taɓo batutu wanda suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalubo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don magancewa. Shirin.
A wannan mako ya yi duba kan hanyoyin magance cutukan sikila da siga ko kuma diabetes da wasu masu magungunan gargajiya ke amfani da su, lamarin da ke ci gaba da samun karbuwa a tsakanin masu fama da waɗannan cutuka, duk da yadda ɓangaren likitanci ko kuma kimiyya ya gaza samar da magungunan warkewa ga baki ɗaya daga waɗannan cutuka. A Najeriya akwai mutanen da yawansu ya haura miliyan 6 da ke ɗauke da wannan cuta ta sikila ko kuma sickle cell, yayin da ake samun sabbin kamuwa akalla 300,000 kowace shekara a sassan ƙasar, wanda masana ke alakanta ta'azzara ta da rashin gwaji kafin aure. To sai dai a baya-bayan nan wani batu da ya fi jan hankali game da hanyoyin magance wannan cuta shine yadda masu magungunan gargajiya ke shiga harkar warkar da masu cutar har ma da ikirarin warkewarsu baki ɗaya. Abba Bashir wani matashi ne mai fama da cutar sikila da ya yi gwajin makamantan magungunan na gargajiya, ya kuma bayyana cewa duk da yake shi bai yi dacen warkewa ba, amma ya samu lafawar cutar.
Yanda ake samun sauyin, idan ta tashi aka ɗan yi treatment ɗin na ɗan kwana 2 zuwa 3, shine za ta ɗan dafa.
Haka.
Saɓanin shi kuma na gargajiya da muka fara amfani da shi, gaskiya dai muna ɗan jin daɗi. Irin ƙananan ciwon jiki haka, za ka dinga jin kasala ko nauyi haka, za ka ji gaskiya dai yana ɗan raguwa sosai. Zazzaɓi ma baka sauƙi.
Ku tsawon wanne lokaci kuka ɗauka kuna yin wannan magani?
Gaskiya dai mun ɗauki akalla wajen wata 7.
Amma bayan kun gama shan maganin da kuka yi gwaji, me ya nuna muku?
A cikin da yana nan da a mana ba, amma dai a jikin mu dai haka muna ɗan ji kaɗan kaɗan dai a duk da dai har yanzu idan muka ɗan aka fita aka ɗan ƙara dawowa haka ana ɗan shan wannan magani ya ɗauko haka ana ɗan koya.
Malam Ibrahim Arab guda ne cikin masu bayar da wannan magunguna a jihar Kano, ya kuma yi wa wakilin Abubakar Isa Ɗandago ƙarin bayani kan yadda suke warkar da cutuka da dama da suka gagara asibitoci, ciki kuwa har da sikila.
Domin jinya ce ta shafi jini, takan kona jini domin gadon ta ake yi tsakanin iyaye guda biyu. To wannan takan yakan ba mu dama mu zurfafa bincike, mu ga ya za mu yi mu fitar da saiwoyi da sake-saki wanda sukan iya shayo wannan matsala kuma sukan iya ƙara ma mai wannan jinya jini. Insha Allah ta wannan hanya mukan samu cikin da Ubangiji Allah mu samu nasara mu ga an sha wannan matsalar.
Lura da cewa hatta a ƙasashe irin su India da China akan yi amfani da wasu nau'in magungunan gargajiya tare da sarrafa su zuwa kimiyya ta hanyar warkar da tarin cutuka. Hakan ya sanya mu tuntuɓar ƙwararren likita Dr. Muhammad Bashir Jibril na sashen kula da lafiyar jama'a a Jami'ar Ahmadu Bello don jin ko akwai yiwuwar warkar da cutar ta sikila da magungunan gargajiya.
A kimiyyance lalura ce wanda ba a samu maganinta ba, ko kuma bincike har yanzu bai nuna wani magani da zai samar da a magance ta gaba ɗaya ba. Sai dai za a iya cewa akwai abubuwan da ake amfani da su wajen samar da sauƙi na tsanani ko raɗaɗin ita wannan lalura ta sikila. To ikirari da masu magani na gargajiya suka yi na sukan sun samar da wani abu wanda zai warkar da wannan ciwo, abu ne wanda za a iya cewa eh amma a'a, saboda an daɗe ana bincike akan magungunan gargajiya wanda za a iya amfani da shi wajen magance ko rage tsananin wannan cuta. Kamar yadda na yi bayani nake cewa abu ne na halitta, ba lalle ne a ce ya warke ba. To su ganin alamomin da akan gani sun yi karanci ko sun ragu ko ma sun ɓace zai iya ba su wannan yaƙinin na nuni da cewa ai an riga an magance ta ne, maimakon mu kuma yadda muke ganin na cewa an samu sauƙi ne ko kuma alamomin sun kau. Misali, idan kika yi la'akari da abin da ya faru farkon 1990, inda malaman kimiyya na zamani daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da kuma Jami'ar Ibadan da kuma Jami'ar Ife sun yi wani gwaji inda kuma suka samo wani ice wanda daga cikin shi aka samar da wani magani da ake cema na Firsan, wanda kuma har aka fara sarrafa shi ana fitar da wani magani wanda ake ba ma masu ciwon sikila, wanda har daga baya ma a wannan lokacin aka lura da yawan kaman hauhawa ko bayyana ko tasowar wannan tsananin ciwon da zafi da yawan zazzaɓin da suke fama da shi ya ragu sosai. To wannan magani akan yi amfani da shi ne a matsayin anti-sickling, wanda yake hana ita wannan ƙwayar halittar jinin talauji, amma ba wai ya canja halitta ba, saboda in ba har an canja halitta mutum ba, ba za a iya cewa an warkar da shi tangaras ba.
Fati kankanuwar yarinya ce da ke fama da cutar sikila kuma ta samu waraka bayan ɗaukar lokaci ana mata amfani da magungunan gargajiya, kuma wakilinmu ya zanta da ita.
Ya sunanki?
Fati.
Shekarar ki nawa?
To ya jikinki? Da sauƙi? Yanzu kin samu lafiya sosai?
Eh.
Da ina ne ke miki ciwo?
Hannu. Hannu.
Da kuma ina?
Ta kafa.
Yanzu sun daina?
A'a.
Sun daina?
Wani uba da 'yarsa ke fama da ciwon sikila ya ce tabbas yarinyar ta samu sauƙi bayan fara amfani da magungunan na gargajiya.
Gaskiya ta shiga wani irin mawuyacin hali, tun da ka gani kafa ciwo, hannu ciwo, ba ta iya tashi, kwana take tana kuka da ba ta iya ma bacci. Amma da yadda Allah muna da jin Araf a rediyo, sai wata yayan mu ta ce mu gunsa, muna gunsa shine kuma Allah.